Su sauraron shirin ƙad'au. Subhanallah, subhanallah. Sabo da kaddara dan masani, to ganin ka ne da yasa na juyo na sai ya tunanin shirin kaddara za a yi. To gaskiya yanzu dai ganganci.
Dan Ladi ne da dan Ladidi.
Ya da ɗan wane, dan Jummai ne da dan Juma.
Dan Jummai da dan Jummai.
Kuma ƙwariyar ƙasa ce take dukan ta sama.
To Alhaji.
To masu sauraron shirin wannan rayuwa, assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, barkanmu da arzikin kasancewa da juna a wannan babban shiri, a wannan babban zaure da muke tattauna matsalolinmu na yau da kullum ganin an gudu tare an tsira tare. Kuma shirin wannan rayuwa shiri ne mai taken gyara kayanka wanda baya taba zama sauke mu raba. Shiri wannan rayuwa shiri bulaliya kan hanya, aka ce fyaɗe yaro fyaɗe babba. To muna roƙon Allah subhanahu wata'ala alkhairan da ke cikin wannan rana mai albarka, Allah ka sada mu da shi, dukkanin abin ki kuma Allah ka kore mana. Allah ka tsare mu, ka tsare mutuncin mu da imanin mu, addinin mu a duk inda muke a faɗin duniya. Allah ka ba mu kariya irin taka, kai riko da hannayen mu, ka sa mu kyakkyawan ƙarshe. Marasa lafiyar mu na gida da asibiti, Allah ka ba su lafiya. Mu da muke da lafiyar, Allah ka kare mu da lafiyar, ka ba mu abin da lafiyar za ta amfana. Allah ka taimaki al'ummar jihar Kano da Najeriya da ma duniya baki ɗaya. Magabatan mu da suka riga mu gidan gaskiya, Allah ya gafarta musu. Mugun ji da mugun gani, tsautsayi da asara, sharrin ƙarfe, sharrin mutum, sharrin aljan, sharrin dare da rana, ruwa da wuta, sharrin zuciya, sharrin bamu ji ba bamu gani ba. Allah ka kare mu, ka kare al'ummar musulmi baki ɗaya. Yanayi na rayuwa da ake ciki, tsanani, fitintunu, hatsaniya, ga tsadar rayuwa, Allah ka kawo mana ɗauki ba dan halin mu ba, ba dan aikin mu ba. Allah ka biya kowa bukatunsa na alkhairi, ka shirya mana zuri'a baki ɗaya, ka ɗaukaka addinin musulunci a duk inda yake a faɗin duniya. Allah ka ƙara mana soyayya ta fiyan halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ka ƙara wa Annabi daraja, mu ci gaba da cin darajar ma'aiki duniya da lahira. Masu sauraron wannan shiri mai albarka a karo na biyu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Asma'un Kano da Jigawa da Kaduna. Asma'u, kamar yadda aka sani, tare da abokin tiri-tiri.
Asma'u riƙe jaka ba?
Asma'u riƙe shayi a hannu.
Eh, malamin tarbiyya riƙe jaka.
Ka zo zuwa ne karo da, amma dai sai na faɗa. Shayi ne gashi dan dai da wani ɗan biredi ga dan dai kamar dai an mun cino shi daga hannun abubuwa. Lon ya ci ga kirkirar mota suna yau.
To yau ko?
Ya faɗa jiya.
To insha Allah.
Rumfashi a shirgi. To ai ba
Kana ba su tarbiyya.
Ai ba matsala. To a hannu guda kuma, a bayan shi Malam Hamisu Musa Sidi, akwai shi kansa Al-Amin, Malam Aminu Ahmad Abbas.
Salamu alaikum masauraro.
To sannan akwai ɗalibi ya saidi a wani kaza komai dai.
A karki nisa, ni zan me zan zama malami ban musa ba, shi kuma ya kice Sai dai ki dawo min ɗalibin, shi ya koma malami.
Shi ne musa, shi ne ai. To kai ɗalibi ai kana ji, akwai wani abu da malamai suke faɗi cewa idan aka baka girma, ba kai ka nema ba, ka karɓa.
Na'am. Na'am. Haka. Gaskiya. Domin sai ka kai.
Ake cewa da haka duk sanda aka ce dai ka ce, sai ka ce Allah ya sa.
To Allah ya taimake mu.
Eh, in aka ce ba rejecting zaka yi, tunda abu ne mai kyau.
Gaskiya.
Eh, in aka ce Malam Ismail, sai ka ce Allah ya tabbatar.
Amin.
Yawwa.
Ai shaidar suna da ilimin, shi sa ba za su faɗa miki Allah ya tabbatar ba. Ko manya manyan malaman mu na tsangaya a gidan kika Allah gafarta malam, sai ce
Isa ka ce ɗalibi ne, ɗalibi. Wane mutum, almajiri, almajiri. To ai kullum saboda shi ilimi kogi ne da shi, kuma baka gama shi.
Haka Ba a gure.
Don haka babu wani wanda za a ce shi ne kat, ba zai yiwu ba a harkar tafiya wannan.
Gaskiya ne. Allah ya datar da mu.
Amin, amin. To kamar yadda aka sani, shirin wannan rayuwa shiri ne da muka ɗauko a jiya, wato Al'amin, magana ake yi ta matsaloli da suke faruwa tsakanin samari da 'yan mata da kuma iyayensu, saboda matsala ba za ta faru ba ba a kira iyayensu ba.
Ai, jagwal Haka.
Saboda idan ka kula da irin abubuwan da suke faruwa a cikin al'ummar ma, abin zai baka tsoro. 'Yan mata ne zaka gansu ka rasa gane matan auren tsakaninsu da 'yan matan, wato har wani inkiya ma zaka ji ana yi.
Gaskiya ne.
Akwai wani wanda ya je neman aure, zai aure, wasu wani yake ce masa, "Ah, wa ka samo ne? Allah ya sa dai ba zaura ka samu." Ya ce a abu ce a ba da Allah, ai dukansu sun zama abin da suka zama.
Inna lillahi.
Haka ya zama. To koyaushe ake laifi, ba za ka yi kuɗin goro ka ce wai duka mutane Ka ce sun zama haka. To duk da ka ji ana kuɗin goro, to kaso mafi rinjaye sun yi yawa a cikin abu.
Gaskiya ne, kuma birni da ƙauye.
Birni da ƙauye. Wato abin da zai baka mamaki, wata irin rayuwa ake yi. Zaka ga yadda 'yan mata da samari suke rayuwa tsakaninsu da samarin, yadda ka san waɗanda suka aura haka suke rayuwa.
Musamman ma an sun kai 'yan kuɗi.
Yau 'yan kuɗi. Sannan akwai wadda ta gaya min jiya, take ce min sauran ya zo ya kawo kuɗi ₦100,000 gidansu, ya zo yana mata wasu irin zantuttuka, yana dan mata wasu abubuwan da bata fahimce shi ba, ta cici masa mutunci, suka yi faɗa. Har yau da ake magana, ta ce shekara 1.5 har yau bai dawo ba.
100,000 na sau.
Ya ba kuɗin ana'a. To a yanzu dama abin da suke shine, idan suka lallaba suka lallaba suka ga yarinya irin mai taurin kai, suka ga fa ba za fa su cimma burinsu ba fa, babu wannan ta ƙi ba da haɗin kai, to sai su ce ai auren ta daman za ta fara cewa ku fito, ku fito.
Ta ƙi ba da haɗin kai.
In ka ƙi fitowa ɗin nan, ka kuma zo kake son wata kasuwar buƙatar ka ta ƙiwa, sai ka ji mutum ya zo ya ce to shi ai yanzu zai fito zai aure kaza, sai a ƙirƙiri kuɗin, sai a nemi kuɗin a kawo. Saboda an nemi kuɗin an ka, za a amfani da wannan kuɗin da aka kawo a ɗauke ki a kai ki duk inda ake so, kuma a yi abin da ake so. Sannan ga wani abu da yake faruwa shine, da in ka kula, idan ana so a yi wa mace irin wannan abubuwan, akan gusar da hankalinta wajen bata wasu abubuwan, amma yanzu babu wani gusar da hankali da ake yi.
Sai dai gusar da hankalin iyaye.
Sai dai iyaye a yi musu wayo, sannan a yi musu wasu 'yan dabaru.
Suka karɓi kuɗi, za su Haka ne.
Ka gane? Sannan wata kuma dama, kamar yadda bayanai suka samu shine, samarin su ma sun koka, sun ce su wallahi wani lokacin ma ba su ne suke fara attempting na wani abu ba, 'yan matan ne suke musu nuni da wani abun, shi isa suke yin abin da bai dace ba. To koma dai menene a ciki dai, muna magana ne akan makomar 'yan matan da makomar samarin, yadda rayuwar tasu take kasancewa, yadda ya kamata a ce iyayen sun kula da harkar da ake ciki. Ba yadda za a ce misali kina da 'ya, a ce kin sake ta yanzu da Al'amin, ka gaya min wani iyaye ne zaka tambaye su ma, kai tsoro ma da fargaba ba zai sa ka tambaye su za a yi biki ka ce wai ka tafi gidan kawarka wai kwanan biki ba.
Ba zai yiwu ba.
In ma ana yi to sai dai na cikin dangi na yan uwa da yan uwa, kuma a cikin gida ake kwana, kuma kowa ya san kowa da Amma yanzu sai ka ga mace ta ɗauki jaka ta tafi Abuja biki, mace ta ɗauki jaka ta tafi Lagos, ta tafi Kaduna, ta tafi Katsina, Zamfara, Sokoto, Katsina, ko ina.
Kuma da iyayen za a Da dangi da dangera.
Da dangi ba abin Wallahi ba abin da ya haɗa su, sai ta tafi.
Wallahi.
Kuma inda ta tafi, ni akwai wadda aka zo aka rinka kes, wai biki za a yi fa na shi saurayinta ne. To akwai yayar babarsa da za a yi bikinta a can birnin Kebbi.
Haka.
Wai ya ɗauke ta suka tafi, ba sa rana, ba kawo kuɗi, ba magana kwakwara.
Gambi.
Ka kaddara ma akwai maganganu kwakwara. Yanzu dan Allah, ko a cikin jihar Kano kake, ko a Kaduna, a cikin ko a Jigawa da muke, ka ce wai misali za a yi biki a cikin garinku, saurayi ya kira ki ku tafi ku kwana, ai an shiga uku.
Ba dan uwanku ba, Ba bikin.
Ai an shiga uku. Balle ki ɗauki tafiya daga nan zuwa wani gari har can birnin Kebbi, ki tafi biki ke da saurayi, ku je ku yi sati ɗaya, ku je ku dawo, sannan wai iyaye ba za su ce kuma saboda yarinyar nan ta dawo da abin duniya, ko kuma kafin ta tafi wai an sai musu taliya katan ɗaya da makaroni. Wannan wani irin talauci Taliya ɗaya da makaroni.
Ai tana da kashi ne. Na arziki.
Da ya zo zai tafi da ita, wai sai ta ce wai sai musu kayan abinci. Ya siya iya ta, to Allah ya tsare, wai uwa ce take ce Allah ya tsare, Allah yi wa. To inda ma na ji hankali na ya dan kwanta, na ji na dan samu wata yan nutsuwa kaɗan, sai aka ce min mahaifinta ya rasu, uwa ce take riƙe da su. To daman komai zai iya faruwa tun da mace ce. Kuma duk da cewa akwai iyaye jajirtattu mata waɗanda suna tsaya tsayin daka, ko da iyaye maza sun rasu ba sa sakin nauyin haƙƙin tarbiyyar 'ya'yansu, suna kula da tarbiyyar 'ya'yansu 100%. Amma ita wannan sai muka ji labarin cewa ai mahaifinta ma ya rasu, da haka kaga ita ta ci amanan mahaifin.
Subhanallah.
Tunda dan Allah dan Annabi, ko ita kanta take ta haifi 'yar, ai wani bazawarin ba zai zo ya ce su taho su tafi, take da hankali su tafi ta raka shi biki ba, barantana yadda bata aurar da ita ba, ya zo ya kawo miki wai kwalin taliya, kawo miki kwalin makaroni, sannan ki miƙa ki sambil, ba aure ba ba na ni gara wallahi da kuɗin wannan su taliya ya bata a ɗaura musu aure sadaki su tafi.
Su wuce lantsan dama.
Ai yafi.
Alkur'an.
Ya zo da wannan kuɗin taliyar, na san da yanzu dai ta haura ta tafi 4,000 ko aka ce ko 8,000 ko, subhanallah.
Ba kai maman ba yasa ba ke kike ce fa ne ba yasa ba ke kike ce ne ba, dakta ne yake yi.
Ƙasa ta yi da kuɗin.
Ina so ka gaya yau ka dai gane dakta ke kawo.
Misali.
Kaɗan zai cika dai, na san kaɗan zai cika dai a wannan ɗin da ake so a biya sadaki ko mafi karanci ina ga kaɗan zai cika.
Ai kiris ne babu a 10,000.
In dai misali aka ce
51,000 da ɗoriya ne, ya kusan da biyu yanzu a sadaki.
Sadaki, to mun ji a haka sai ya je, ai mutumin ina kuɗin motar da za su tafi da waye. Da abubuwan da za a yi, za a ci a sha, kuma in aka je ba a san a ina za a sauka ba da waye.
Kuma za a ci a sha.
Ya ba da wannan kuɗin a ɗaura musu aure. Ni na yadda wallahi gara a ɗaura musu aure, ya miƙa ta su tafi duk inda za su je, in ma bayan duniya su je, Allah ya kiyaye.
Gaskiya.
To
Amma akan wannan bakin tashin hankali.
Ke kina ta wannan in an bi ta ɓarawo.
Abu ta mabi sau.
Da kike batu akan wato su matan su suke nusar da su ko suke misali suke ɗora su akan keken bera wasu lokuta. Sai kika tuno min da wani abu da yake ci min tuwa ƙwarya, wanda kuma ni na kashe kyasa-kyasai mu matsaloli wanda nake ji idan an zo an gaya min ana so in ba da shawara. Kin fahimta ai?
Haka.
Akan rikicewa da namiji zai samu yayin da ya je neman aure wajen wata. Na samu wannan ya kai kashi-kashi, ina jin mabambantan ra'ayoyi. Ra'ayin nan guda ɗaya wanda zan faɗa shi na fi ji ana faɗa a kai. Wato abin da yanzu wasu matan suke yi, kusan abin da yanzu aka riga aka tafi a kai, mafi yawanci wasu, ko kuma in ce wasu, ba zan ce mafi yawancin ba.
Na'am.
Idan ka zo da fuska ta Ustaz misali, ko kai mutumin kirki ne misali, kai ba dan wayewa ba ne, to ka fi samun matsala.
Suwaga?
An hannu kafa ne.
Kina ji na? Amma in ka zo a irin wannan layin da yanzu muke tattaunawa a kai, maudu'in da muke tattauna irin wannan layin, to ka fi nasara. Ni ban san me yake faruwa ba.
To.
A matsayin mu musulmai wanda muke kuma Hausawa, muna cikin
Shaɗanci ne kawai.
Ai, bari ka ji,
muna cikin al'umma ta Hausawa.
Dan masani, a matsayin mu na Hausawa.
A ce wai sai ka zo da wani abu daban, wani layi ba irin layin da ake buƙata ba, wai shine zaka samu nasara a wajen mace. Akwai matsala a cikin
Ai na gaya ma, a matsayin mu na Hausawa, ba ma zancen musulunci ba, al'adar mu ma ba ta yadda da wannan al'amarin ba tun asali. Ka duba iyayenmu da kakanninmu kawai dai an samu wata gurɓacewar tarbiyya da zaka rasa mata kamar mai daga ina take.
Haka.
Kai dai ba za ka dora wa talauci ba, tunda dai rayuwar nan ba kai kaɗai ba ne.
Haka.
Kuma abubuwan da duk ake ciki ɗin nan, duk mai hankali kuma abin da zaki duba shine da mazan da matan masu ilimi sun fi yawa, bare ka ce musu jahilci ne. Saboda idan kika ɗauka mata nawa ne amma wanda kika sani budurwai waɗanda ake ce miki sun sauke Alƙur'ani mai tsarki?
Sosai kuwa.
Kin ga akwai ilimi kenan. Kawai dai an ajiye batun ilimin, an ajiye batun cewa Allah iya nan a madakata yana jiran ka, an ajiye komai, kowa iya ta yin sarransa. Dole a samu gurɓacewar da ba a tunani ta gurare daban-daban na
Sosai.
Malam Aminu, kafin mu dora akwai jami'a daga sashen labarai.
Na da al'amuran yau da kullum.
Akwai labarai irin wato da dumudumin dumudumin nan nasu.
Da ɗumin breaking news kenan.
Breaking news.
To me ke faruwa, Zainab? Din na ga daga zuwa ta tambayi leda biredi. Haka ne.
A rahoton da muke samu yanzu haka dai rikici ya barke tsakanin jami'an hukumar Karota da 'yan Adaidaita Sahu a ofishin hukumar Karota da ke dab da gadar Ƙofar Nasarawa, biyo bayan zargin wani jami'an Karota da fasawa ɗayansu gilashin babur da gora. 'Yan Adaidaita Sahun dai sun ce riƙe gora a wurin 'yan Karota haramun ne, kamar yadda shugabansu ya sanar. Za mu kawo muku cikakken labarin a labaranmu na gaba.
Allah ya kyauta.
Haji fa ana wannan na rayuwa kenan.
Ana kuɗin ƙasa gari ya waɗi.
Eh, an can kuma ana ta fafutuka. To Allah ya sa mu dace.
Allah ya faru ruwan sanyi al'amarin.
Na ba ya sani.
Wannan rayuwa kam.
Malamin tarbiyya ya jira zai mun hoto. To Allah ya sa mu dace masu sauraro a cikin shirin wannan rayuwa, kuma sai mu ce Allah ya yayyafa ko Allah ya kawo ɗauki tsakanin wannan rikici dan ba ma son rikicin.
Allah kawo ruwan sanyi.
Eh, Allah ya yayyafa ruwan sanyi, kuma da fatan za a yi haƙuri da juna.
Kai zuciya.
Muna wannan batu, Al'amin.
Gaskiya ne.
Na'am.
To abin da yake faruwa yawanci a Maman Bahisa, kamar yadda shi dan masani ya yi magana cewa idan aka bi ta ɓarawo abu ta mabisawo.
Haka.
A wani lokaci ba namijin ne yake neman wannan hanyar ta lalacewa ba.
Na'am.
Yawanci macen ce. Saboda 'yan matan wannan zamanin sun zama, ba za a ce duk gaba ɗaya ba, kamar yadda yake magana.
Wasu daga cikinsu.
Wasu daga ciki.
Ƙarni na 21.
Yawa, sun zama wata irin kala. Idan ka zo ma baka da irin waɗannan alamun da ake magana yanzu, to ai kai gara sunanka.
Haka.
Kawai ba da kai take.
Shi sa zaka ji an ce garawan garatu.
Eh mana a.
Garawa kenan. To idan ba haka ba, to kai baka cikin layin wanda suke nema.
Kuma sannan akwai wani shi ma wani saurayi da ya min wani bayani.
Na'am.
Ya ce min tsakanin mazan da matan ana cikin wata rayuwa wadda su mazan ba su da kuɗin aure.
Haka.
Kuma suna son aure. Su ma 'yan matan suna son aure. Kuma babu mazan da za su zo su yi aure.
A nan ba ya iya haƙuri. Renawa suke yi.
Yawwa.
Yawanci wanda ya zo gurinki da aure, kin fi raina shi akan wanda ya zo gurinki da wasa. Saboda duk mutumin da zai zo gurinki da aure, zai zo miki da al'amari na hankali da nutsuwa da biyayya da tarbiyya, domin me? Ai halayyarsa za ta shiga har gurin iyayenki. Shine ake yin bincike akan batun aure. Kin ga ku duk wani abu na banza ko yana da shi zai ɓoye.
Haka.
Zai ringa ka miki abin arziki domin ya kasance cewa ya mallake ki. Amma saurayi yana zuwa gurinki, yau ya dafo irin taliyan nan ta 'yan yara da ɗan kwai a kai.
Ya kame.
Gobe ya je ya so irin kayayyakin fulawa fulawan nan da wani ɗan abun sanyi sanyin nan su askirim da sauransu. Ke ce jibi ya ɗauke ka an tafi wani katafaren guri ya kashe miki naira 20,000. Ke kuma a ɗaya ɓarin kuma ke fa 'yar talakawa ce, kin san iyayenki talakawa ne.
Wannan abubuwan ma dama ba kya iya samun su.
Tunda suka taso su To su iyayen naki me yasa kika tarar da su ba su mutu ba?
leƙen su kawai kike yi. Gaskiya.
Ai suna ci suna sha da wani, sai kika raina wannan matsayin, sai kika tsallaka matsayin da ba naki ba. To don haka duk wanda ya biyo wa dokin zuciya ya haushi, to dole da gudun inda zai kai shi filin da na sani.
Ga kyalkyali. Ni fa ko wanda ya gaya min ya ce shi ba zai taba iya yi wa mace ba matarsa ba ba komai ya kashe mata naira 500 a banza.
Gaskiya dai abin duba.
Yace ba zai iya ba.
Gaskiya.
Ya ce ba matarsa ba ba komai ya ce kashe mata 500 a banza, ya ce ba zai iya ba. To abin da zai baka mamaki shine
sai ka ba ta wuce ta ce dan wahala.
Ware je ci kaza ko wani
To yanzu bari in gaya maka, yanzu akwai mutumin da zai iya zuwa ya kashe wa saurayin ne maimakon ya tara ya kambama sana'arsa in yana yin ta, ko kuma ya je ya ba wa iyayensa su a wannan halin da ake ciki su dan taimaka dan sai kayan abinci, ba zai bayar ba, gare ya je ya ɗauka ya je ya ba budurwarsa, budurwar da ya san cewa za su je wani abin zai faru mara daɗi, gare ya je ya ɗauka ya bata. Kuma sannan iyayen al'amin, abin da yake ban bakin ciki shine iyayen still dai suna nan ɗin dai, kuma suna kallon abin da ake, wai a gaban su za a zo a ɗauki yarinyar nan a mota, a gaban su za a yi zancen mota, a gaban su yarinyar nan za ta fara waya, su sai sun yi bacci sun batta, ba sa bibiya su je me take ciki, sun batta. Sannan in ta tafi ba ta da gidan ba sai da daddare, in zance ake a ce in kin gama ki rufe, ka ga ya mun ya ba za a la ya abubuwa ba za su lalace ba.
Ki rufo ƙofar.
Sosai kuwa.
To dole wata zuciya ta lulluɓe da bakin ciki.
Kuma Malam Ismail Unique, nan gaba ina ganin akwai tambayar da zan wurgo, kuma ya san kila za ta zo ta daidai da bayanin da za ka yi. Kaga wannan bayanin da muka yi ni da Aminu da kuma ita ba baiwa Allah Asma'u, wato idan aka ce ka biyo ta wancan layin da suke so, idan ma auren za ka yi kaga da sauƙi, ya me mahanga addinin musulunci?
na'am, Ai kafin ya tafi mahanga addinin musulunci, wa kake dan
idan kuma yaudarar ce, daman shikenan, daman layin ta buɗe kuma shi ka buɗe kuma sai aka yaudar juna, sai ka loke 100,000 nan sai ta makale 100,000, kamar yadda ita Asma'u ta yi magana, ya ka 100,000 kuma ya yi magana banza ya sanfe ko. To in auren ka zo da gaske, ka san yana yiwuwa din ai yana faruwa, sai an gama wannan baɗala kuma sai a zo ya auren.
To ai shi kuma auren baya dorewa saboda me? Ya kan rayu da zargi. Ba za ka bari ta fita ba kana lissafi.
Ita ma ka fita tana tunanin zaka je kai
tana lissafi,
wani ya kamata Unique zai ce wani abu.
To kafin Unique ya ce, ai kaga ina ga Khadija ta yi mana rahoto. Wataƙila ina ga sai dai mu saurari rahoton Khadija, idan mun dawo sai mu bawa shi Ismail dama ya hada da wannan rahoto da muka je na al'umma da kuma bayanan da za mu dora a kai. Ina ga hakan zami tunda inda bawa ta fara ɗaga min hannu, ita ma ƙasar rigimammiya ce.
Maman 'yan rigima kuma. Allah shiri inda bawa jinji.
Masu sauraro, Khadija Rabi inda ba ta cikin shirin wannan rayuwa ɗauke da rahoto dangane da maudu'in da aka tattauna a jiya. Wasu daga cikin 'ya'ya mata sukan gurɓata tarbiyyarsu da aka ba su daga gida, wajen yadda zaka ga da yawa daga cikin samarinsu sukan ribata su. Akan haka ya sa muka ji ta bakin iyaye, ko me yake jawo taɓarɓarewar tarbiyya a wannan lokaci da muke ciki?
Taɓarɓarewar tarbiyya da kuma sakaci na iyaye, akwai al'amura da dama waɗanda suke jawo haka. Misali, iyaye an ɗora musu Nauyin ɗaukar ɗawainiyar 'ya'yansu tun kafin ma ka yi aure. Akwai shawarwari da musulunci ya bayar wanda ya kamata mutum shi ya kamata ya bi tun daga nema har zuwa aure. To ita kuma tarbiyya, idan ka gama ba za ka iya tarbiyyantar da 'ya'yanka ba, ni ina ga bai kamata ma kamace sai ma ka haifi 'ya'yan ba, in har ka san ba za ka iya ba su tarbiyya ba. To lokacin kuma da ka riga ka haifi 'ya'ya, to wajibcin tarbiyyar su yana kanka tun daga ci da sha, saboda ci da sha ana ganin sa kamar ba wani abu ba ne, shi ma yana daga cikin tarbiyya. Duk ɗan da ba za ka iya ciyar da shi ba, to zai yi wuya ka iya sarrafa shi. Idan 'ya mace ce, 'ya mace ita tafi komai haɗari dama wajen kula. Haka dole uba ya zamanto yana kula da dukkan al'amuranta. Ɗa namiji zai iya fita ya nemo, amma idan ka ce 'yarka mace ita za ta fita ta nemo, to ka kashe ta tun daga nan wajen. Amma idan ya zamanto kana kula da ita, kana kula da cinta da shanta, kana kula da tufafinta da suturarta, to babu yadda za a yi wani saurayi ko wani namiji maka kutse akan tarbiyyarta har ma ya lalata ta.
Kenan a naka ra'ayin kana ganin cewa rashin kula da iyayen suke yi da 'ya'yansu shi yasa suke fada irin wannan al'amari na hurewar kunnan da samarin suke musu?
A ƙwarai kuwa, in iyaye suka zauna suka kula da haƙƙoƙin da Allah ya ɗora musu na 'ya'ya, to babu abin da zai kawo musu lalacewar tarbiyya. Sannan kuma dole a dage da addu'a, dole ka dage da addu'a ko kana da ƙwazo wajen kula da tarbiyyar 'ya'yanka, to kuma sai ka nemi taimakon Allah, kuma shine ma mataki na farko. Sannan kuma uwa ita kuma ita ma ta taimaka wa uba wajen kula da tarbiyya. Saboda lokacin idan kai gini, idan uwa ba ta taimaka maka ba, to ita ma tana wargaza tarbiyya, saboda ka zo ka gina ga abin da kake so, ita kuma sai ta bi ta bayan gida a riƙa yin su mogalin din tarbiyyar, sai a lalata ta.
Laifin iyaye mazan ne ko mata a taɓarɓarewar tarbiyyar a wannan lokaci?
To tsakanin uwa da uba dole su ji tsoron Allah. Idan uba ya sauke nauyinsa, uwa bata sauke nauyinta ba, to laifi ya zo kanta. Idan kuma uwa ta sauke haƙƙinta, uba kuma ya sakaci, haƙƙi yana kansa, laifinsa ne. Laifin ba zai yiwu a ce kawai laifin uwa ko laifin uba ba, sai an duba an ga me ya jawo taɓarɓarewar. Idan uwa ta yi nata ƙoƙarin, tunda wasu iyayen mata su ne ma suke riƙe da gidan, su suke fafutuka, su suke yin tarbiyyar. Uba wani kawai shashasha ne, ita kuma uwa wata zaki same ta ita kuma ba ta kula, uban shine ke wahala, ya je ya nemo kuma ya dawo, shi zai yi fafutukar kuma tarbiyya din. Haka laifin ya danganta da waye laifin. Mafita ne shine gaba ɗaya haɗa hannu da uwa da uba da kuma al'umma ma, da al'umma na gari su ma dole a taimaka wajen kula da tarbiyyar 'ya'ya.
To sai dai a ɓangaren iyaye mata sun ce abin ba haka yake ba, kamar yadda wasu iyayen suke bayyana mana ra'ayoyinsu akan wannan maudu'i.
Tabbas abin da yake lalata mana al'amuran yaranmu, ha'ilau kuma talauci ma ina taka rawa. Baya da wannan kuma yaranmu tarbiyyarsu a inda take lalacewa. Uyayen mata yanzu sukan fita su bar yaransu a gurin mazaje, ya zamana su bar yaran nan, ɗa namiji kuma ba zai iya ɗaukan nauyin da ya mace za ta ɗauka ba. Bai kamata ba a ce iyayenmu mata suna fita suna tafiya suna barin 'ya'yansu. Duk wuya ya mace ita take kula da rayuwar 'ya'yanta.
Kamar yaya ta fita kenan?
Su ɗan saɓani kalilan akan rashin haƙuri sai ta tafi ta bar 'ya'yanta, ta bar su cikin wahala, ba kuma wadda za ta zo ta iya tafiyar mata da tarbiyyarsu kamar yadda ita za ta yi nata.
Kina so ki ce kenan su iyayen da ake barwa 'ya'yan da ba nasu ba, ba kasafai suka fiye kula da su 'ya'yan da suke wa'yanda ba nasu ba kenan, musamman idan aka ce hakan ta faru?
Akwai wa'anda sukan iya, amma kuma iyayen mazan ba sa iya ba su damar lamarin. Iyaye mazan ba tana cikin tarbiyyar wadda Allah ya bata ikon ta iya. In gane ko? A cikin hakan nan sai kuma uban ko yaya 'ya'yan suka fito suka nuna dan wani abu, sai izo sai iruguza mata wannan lissafi, saboda ina ganin ba ita ta haifa dan uwarsu ce, ai baba su ma kuma sun san uwarsu ce, dole ta dora su akan wannan lamar. To wannan ina taka rawar ina saka yaranmu suna shiga cikin wani hali. Saboda haka na dan Allah da Annabi iyaye mata su dinga ƙoƙarin suna riƙe juriya da haƙuri da yanda za su yi su rungumi 'ya'yansu duk wata wahala su iya jure ta a game da rayuwa. Ai ni wannan shine ra'ayina.
Ko maganar zance ake yi idan aka tashi wai za a yi zance ba za a yi sai a duhu za a yi zance. To wannan ko ya zubillahi wanne irin zance ne wannan? Mu lokacin da muka yi namu ba haka muka yi ba, amma kuma Allah ka shirya 'ya'ya mata.
To a lokacin kuwa na irin zance kuke yi?
Mu a lokacin da muka yi zance ga mu ga iyayenmu, lokacin da muka yi zance ga mu ga iyayenmu, kuma muna yin zance za a ce yarinya zo ki shiga gida.
Na'am, kenan shi kansa irin wannan zancen da ake yi a cikin duhun yakan jawo kenan a ribaci
Yakan jawo wata matsala, yakan jawo kuma a ribaci yarinya har a lalata ta ma in ta ɗauro.
To ya kamata a riƙa yin?
To zance a ringa yin sa a filin Allah, a ringa yin sa kuma da wuri, ana tashi ana komawa cikin gida.
Na'am.
Ni a ra'ayina.
Khadija Rabi inda ba ɗauke da rahoto ta cikin shirin wannan rayuwa.
Barkamu da dawa sanninki ta Indabawa da ƙoƙari kuma da irin abubuwan da muka ji.
Na ra'ayin masu sauraro.
Gaskiya ne.
Aminu Allah, ina ga bari mu bar abin magana a gurin Ismail, na ga yayi tagumi. Ya riƙe baki.
Abin ne da yawa ai. Mutuwa ta je kasuwa.
Kai, lalle ka da
To, assalamu alaikum wa rahmatullah. Kamar inda muka ji rahoto yanzu, iyayenmu mata da abubuwan da suke faɗa akan yanayin tarbiyya da muka tsinci kanmu a cikin wannan rayuwa. To, na farko, kamar inda Hamisu ya faɗa, a mahanga ta addini, su malamanmu da kuma masana sun yi bincike akan abubuwa da yawa wa'anda yana da alaƙa da tarbiyya, kuma musamman musamman abubuwa da suke faruwa a cikin rayuwarmu 'ya'yan Hausawa kuma musulmai. Na farko, in za ku duba ku gani, da Allah Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya halicci namiji da mace, dole sai ɗaya ya rayu da ɗaya, ita ma ta rayu da shi. Amma me akwai a shara'anci inda malamanmu suke faɗa mana da kuma addininmu ya koyar da mu, duk wanda ka gani a rayuwa, tarbiyya daga gida take farawa. Kuma shi ma bature cewa ya charity beginning at home. Kuma hakikanin gaskiya, ita tarbiyyar nan ga baki ɗaya ta samu asali ne. In za ku duba ku gani, addininmu, al'adunmu sun koya mana ɗabi'u masu kyau wa'anda kuma Allah Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya sa iyayenmu da kakanninmu, kamar inda dattijuwa take faɗa a cikin ra'ayinta a yanzu, akwai damammaki da yawa da ake bayarwa. Kuma jiya mun yi magana akan cin hanci ma da ake ba 'yan rakiya in sun zo magana taɗi da waye da sauransu.
Yanzu an daina, waya ce yanzu 'yan rakiya.
To yanzu na farko, ni abin da zan faɗa a nan wajen, malamanmu sun gaya mana, malaman tarbiyya sun gaya mana, duk wanda ka gani a rayuwa, a wannan filin mun faɗa, sai da aka yi masa bakwai bakwai su uku ya rayu. Sannan kuma su kuma masana tarbiyya da kuma masu ilimi akan halayyar ɗan adam da dabbobi sun faɗa, a cikin bakwai bakwai ɗin nan da aka yi wa mutum ya rayu, sai da ya halin dabbobi guda uku. Hatta ni Ismail da nake magana. Na farko, bakwai bakwai guda uku da aka ce, tarbiyya ce ta addinin Musulunci da Allah Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya ɗora iyaye a kai, wa'anda dole sai sun kula da 'ya'yansu. Bakwai ta farko da bakwai ta biyu da bakwai ta uku, kowace da irin ƙalubalen da take ciki, kuma kowace bakwai da irin halin dabbar da ɗanka zai yi ko 'yarka za ta yi a cikin wannan situation ɗin. A babin tarbiyya, malaman tarbiyya sun ce, kamar da inda manzon Allah yake faɗa, ya ce tun daga shekara 1 ko kwana 1 ma za a ce, ko tun daga renon cikin ake ba shi tarbiyya har ya zo duniya. In ya zo duniya kuma, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ka so ɗanka tun daga shekara 1 zuwa shekara 7, uwa ka haɗiye shi. Mahallin shahid ɗin haka, manzon Allah da yake gaya mana, kakka manta fa ɗan uwana, cewa aka yi karatu akan yaro ɗan mitsitsi rubutu ne tankar akan dutse, ba akan ruwa ba. To shi isa Annabi ya ce ka so ɗanka ya kasance a jikinka a koda yaushe, yana yin kwafin ne na rayuwarka ga baki ɗaya, yana creating ɗin abubuwan da kake yi a rayuwa tun yana yaro ɗan shekara 7. Kuma su kuma malaman masana wa'anda kimiyyar sanin halin dabba suka ce, to a cikin wannan situation ɗin na bakwai ta farko za ka yi halin kare, sabo. Saboda me? Ita dabba ce wadda take da sabo. Duk wanda yake da kare ya san me nake nufi. Yaro yana son yan uwansu wa'anda za su ɗauke shi su yi wasa da shi, su goya shi, su ba shi alewa, su kai shi unguwa, su yi masa waye. Duk yana cikin shekara 1 zuwa shekara 7 ya fi son kowa kuma ya fi son 'yan gidansu. To a lokacin nan ake so ka zuba masu wasu ɗabi'u wa'anda zai taso da su masu kyau kamun ya jamfin ya shiga bakwai ta biyu. Bakwai ta biyu in ya shiga shekara 8, manzo Allah ya ce ka hane shi, ka tarbiyyance shi. In bai sallah ba, ka doke shi in ya kai shekara 7. In bai je makaranta ba, ka doke shi ka kai shi in ya kai shekara 7, 8. In bai yi wani abu ko sallama ba ko ɗaki ne zai shiga, Manzon Allah ya ce ka tarbiyyanci ɗanka in zai shigo ɗaki ya yi sallama, sai an ba shi izini ya shigo. Duk wannan a cikin babin tarbiyya ta bakwai ta biyu take. Kuma in za ku duba ku gani, da aka ce ka hane shi, halin dabba guda ɗaya zai shiga a cikin wannan situation ɗin, ita ce biranya ko biri. Za ku ga in kana da a lokacin yaro yake tashan fitina, yana shiga shekara 8, tibin gidanku za ki ga da cokali ake kunna ta. Gabaki ɗaya obin ɗin gidan da ake ɗan gasa biredi, za ki ga shi gaba ɗaya ma sa kansa zai a ciki, ya ce zai ɗauko da baki. Duk irin wa'annan situation ɗin
Kamar gidan kuma gargajiya fa.
Ko ina ne.
Ai akwai bari bare na kayan haƙe-haƙe.
Ko ina ne, Asma'u, za ki ga yaro yana haƙa gidan talaka irin namu, yaro ya zo ya tone yashi, ya babura can, ya je ana girki, ya samu tukunya ya hada da manja da man gyada, duk waɗannan abubuwan, taliya da makaroni, waye da sauransu.
Kamar yanzu dai Kamar wata banna da mutuniya ta mun bayisa, ta zuba mun kullun kunu a cikin miya.
Yawwa, duk ya duddoke su.
La ilaha illallah.
Sannan na kuma tace kanwa zan dan dasa da ƙasar da komai aka zuba. Ƙarshe dai miya dai tunda dole sai an yi amfani da ita, dai ka rinka ci ba ka tauna.
To kin ga duk wannan to duk wannan Ababin kiriniya ne, shi isa manzo Allah ya ce ka hane shi, ka dake shi, kai fa za ka dake shi.
Da kwaba mai a shafa, fara maka da gishiri, siga. Haka ka nuna masa wannan ka lallashe shi.
Yazo yana kuka, kuma ka rarrashe shi.
Haka abin yake.
Yanzu dan Allah ka tambaye kanka, ka tambaye kanka dan uwana, ko ki tambaye ɗanki da waye, so nawa babarka ta doke ka daga shekara 8 zuwa shekara 14?
Gaskiya an sha dai duka ba laifi.
Musamman ma masu duka da
An sha dai duka dai.
To sannan za ku duba ku gani a wannan situation din na halai bakwai ta biyu kenan. In yaro ya jumping ya tafi bakwai ta uku, ita ce ga baki ɗaya maganar da muke a yanzu.
Fitina ta faru.
Adolescent period. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce a duk lokacin da ɗanka ya haura shekara 15, ya tafi ya jumping ya shiga adolescent period ɗin nan ya balaga, to alamomin balaga guda uku ne za su fito mishi. Mace ma wani ƙaulin uku zai fito mata, wani ƙaulin zai alamomin balaga huɗu zai fito mata. To a wannan ƙadamin shi muke a yanzu. Na farko wannan adolescent period ɗin, manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana ya ce, kuma shi ne ruhin gabaki ɗaya rayuwarmu a yanzu, ka janyo ɗanka ya zama abokinka. In mai kyau kake yi zai ga mai kyau, in mara kyau kake yi zai ga mara kyau. Dan Allah ɗan uwana, da ni da kai da masu saurare na, su nawa yarki ta shiga wannan situation ɗin guda huɗu wanda aka ce adolescent period ne, kika zaunar da ita kika gaya mata ga hukuncin da Allah Ubangiji maɗaukakin sarki ya ɗora a kanta? Na farko in zaki duba ki gani, ga baki ɗaya cewa aka yi in kana da ɗa namiji, lokacin da ya balaga ya kai shekara 15 ya fara mafarki, hatta shimfiɗarsa mai duhu aka ce ka ranga sa masa, zanin gadonsa ya zama baki ko brown ko wani kalar haka, wanda in yi mafarki, kai so nawa ka zo ka duba ɗanka yana kwance ya yi mafarki ko bai mafarki ba?
Gaskiya dai da wuya.
Ka tambayi kanka.
Tab idan gaskiya dai ba wannan zancen.
To a lokacin nan aka ce za ka ringa duba shimfiɗarsa kaga ya yi mafarki, shine mataki na farko na balagan ɗa namiji.
Ɗakin ma ba shiga za
In yi mafarki za ka ga alamar farin abin da ya fitar a jikin wannan wajen, ko a wandonsa ko waye da sauransu. Sannan na biyu aka ce gashin mara. Na uku aka ce fashewar murya a ɗa namiji kenan. Sai aka tafi babin mace, ita ce wadda Allah Ubangiji maɗaukakin sarki ya azarta ta da balaga guda huɗu da kuma abubuwa wa'anda suke jan hankalin namiji. A wa'annan babin gabaki ɗaya da suka shiga shine wata dama da Allah Ubangiji maɗaukakin sarki ya ba su ake tajalli a kan wa'annan situation ɗin da yake faruwa a yanzu. Na farko aka ce a matsayinki na uwa mace, an ce ki zauna da ita ta zama abokiyarki. Dan Allah dan annabi, iyaye na mata, ki yi wa kanki adalci, ki yi wa kanki adalci. Kin taɓa zama da ita Kin gaya mata abubuwan nan guda huɗu da ya bayyana a tattare da ita, ga yanda za ta tafi da su? Na farko, abubuwan nan guda huɗu shine kamar inda hadisai yake nunawa da kuma malaman tarbiyya suke faɗa a kai, shine alamomin mace da za ta in ta shiga wannan halayyar jaki din, girman kai, adolescent period ɗin nan, ki janyo ta a jikinki ta zama ƙawarki, ki koya mata wanda za ta kula da wa'annan abubuwan guda huɗu. Na farko shine, in za ku duba ku gani, a lokacin an ce alamar mace wadda za ta fara balaga shine ta kasance tana ta fara al'ada, shine mafi rauni a ciki. Na biyu shine bayyanar wasu abubuwa, gaɓoɓi guda uku a jikinta, shine gashin mara, bayyanar ƙirjinta ya cika, bayyana gashin hammata. To kin gaya mata inda za ta yi ta kiyaye wa'annan abubuwan guda huɗu a matsayinki na uwarta? Sannan kuma za ki duba ki gani, a duk lokacin da yarinya ta riga wa'annan abubuwan guda huɗu suka bayyana a kanta, a lokacin fa ta tunani take yi, babarta tana jini, ita ma tana jini, abin da ake yi sun sani, kuma ita ma za ta yi mafarkin nan. To wajibi ne a kan kanka, tarbiyya ta farko da za ka fara ɗora 'ya'yanka a kai, su kula da wa'annan abubuwa. Namiji ya kula da abubuwa guda uku, mace ta kula da wannan abubuwa guda huɗu. To shi isa ake samun tsalle cikin tsalle. Me yasa ake samun tsalle cikin tsalle? Tuntuni tuntuni Allah Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya gaya mana, a duk lokacin da yaro ya riga ya kai wannan munzalin, ai ƙoƙari a raba su wajen kwana ko kuma wajen haɗuwa. Na farko, ya yi mafarki, ya san me mafarki yake nufi. Mace ta yi mafarki, ta san me mafarki yake nufi, ta san in ta yi al'ada ga yanda ake yi wankin mahaifa, ta san waye da sauransu.
Ta wata ma mata koya matan ma.
To shi isa na faɗa, iyayenmu mata da yawa, duk sake san aure da ake kosin a yanzu da cututtuka a yanzu, rashin kula da wa'annan abubuwan ne guda huɗu. Wata tun daga tsarkinta na wannan al'adar da kalolin ruwayen da aka ce zai fito da kuma yadda yake da waye, a nan suke samun cutar infection da wasu rashin haihuwa da wasu abubuwa da waye da sauransu. Saboda me? Ba a tsarkake mahaifa ba a tun wannan lokacin. Kuma sannan me dama ce da Allah Ubangiji Maɗaukakin Sarki ku iyaye ya baku a wannan lokacin. Za ku duba, Allah ya yi wa iyayenmu na karkara da na baya da wa'anda suka rigaye mu a baya, wallahi kula da situation irin wannan, in yarinya ta kai 15 In ta kai
Gashi ba su da kayan aiki irin na yanzu.
Kuma ilimin ma bai kai na yanzu.
15 in ta kai 15, Allah Allah ake a aurar da ita. Saboda me? A ɗora ta a tsarin wannan abin da ta yi mafarki da shi, kuma take rayuwa da shi, kuma dole da shi za ta rayu, da shi za ta yi komai na rayuwa. To wajibi ne a lokacin da Allah Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya azarta ka da 'ya'ya mace da namiji, wajibi ne ka koya musu wannan abun. In ba za ka koya musu ba, ka kai su makaranta a koya musu, ba haramun ba ne, addinin ka ne ya koyar da haka. Dan Allah mu yi wa kan adalci, kayi na yi, wannan yayi, kowa yayi, an kula da wa'annan abubuwa. To a wannan lokacin shine ake cewa gabaki ɗaya yaro yana tashin balaga, duk abin da zai daga shekara 15 ɗin nan zuwa shekara 21, in dai ka koya masa inda zai tsarkake jikinsa, ya kula da kansa zuwa addininsa da waye, har zuwa shekara 21, an ce ka rabu da shi. In dai ka bashi wannan tarbiyyar, to wallahi sai ya kare mutuncinsa wanda ka koya masa, sai ya kare addininsa, sai ya kare falalar da take a rayuwarsa. Za ku gani a yanzu abokance ma, za ku duba ku gani, in yarinya ta haura shekara 15 zuwa 21, wani abubuwan tana yin sa ne yanda take so. In za yaro namiji in ya kai shekara 15, 18, 19, 20, ko da a gidan soda, in ya kai shekara 22 ba za su ɗauke shi ba. Saboda me? Suna so ya shigo a cikin wannan lokacin su formatting ɗin shi, a zuma mishi abubuwan da ake so wanda zai taimaki ƙasa. To wajibi ne mu ji tsoron Allah. Wannan damar da muka saki, wallahi ita ce ta kai yaran nan suna iban yan biyu, 15, 3, 20, ga baki ɗaya ka rasa yadda za ka yi da su.
Allah ya sa mu
Yaran nan ga baki ɗaya nunawa suke sun fi ka wayo.
To, Unique, lokaci yayi, sai dai mu tara gobe, saboda ka ɗauko bayanai masu mahimmanci, kuma da fatan iyaye sun ji abin da muka yi daidai, Allah ya sa mana albarka, wanda muka kuskure daga.